To, assalamu alaikum masu kallo da sauraro. A yau muna tare da babbar baƙuwa, wato Fatima Fuad Hashim. Fatima, muna miki barka da zuwa Dokin Ƙarfe TV.
Assalamu alaikum. Barka ka dai.
So, Hajiya Fatima, kina ɗaya daga cikin fitattun mata a arewacin Najeriya, musamman a fannin kafofin sadarwa na zamani da kuma harkar jin ƙai. Shin mutane za su so ki ba da takaitaccen tarihin rayuwarki?
To, Assalamu alaikum. Sunana Fatima Fuad Hashim, kuma ni haifaffiyar 'yar Kano ce. A nan aka haife ni, a nan na girma, na yi nursery da primary school ina a 'Yan Dutse. Sannan na fara secondary school ɗina a Intercontinental, a nan na graduating. Sannan na tafi Bayero University na karanta accountancy. Alhamdulillah, na gama, na samu na yi NYSC ɗina, shi ma na gama. Sannan na zo na yi aure. So bayan na yi aure kuma sai na ci gaba da masters ɗina, shi ma na yi a nan, na koma wannan Institute of Chartered Accountants, ICAN kenan, ina yi, ban gama ba dai har yanzu. Shi kenan. Sai kuma
So, masha Sai kuma me?
Sai kuma shi kenan dai.
So, masha Allah. Yaushe Hajiya Fatima ta fara wallafe-wallafe a kafofin sadarwa na zamani da kuma harkar jin ƙai?
A harkar dai wallafe-wallafen na fara. Na fara ne lokacin ina makaranta, kuma kawai sama-sama nake ɗan rubuce-rubuce na. Kuma ka san wani lokacin ba halin ka ba da full concentration, ka saka kanka akan abu saboda kana makaranta. So kawai ɗan rubutu nake yi. Daga baya, bayan na gama makaranta kuma, ɗan daga cikin rubuce-rubucen nawa yakan kai wa waɗanda suke cikin irin matsalar da nake rubutu. Ka fahimci me nake nufi? So daga nan ne sai na ga, ah, ai there is need mu nemi ƙungiyar da za ta dinga taimakawa mutane. Bayan mun karanta labarin su kuma, bai kamata mu karanta ba mu basu. Sai mu karanta kuma in suna buƙatar taimako sai mu taimaka. Sai muka yi.
Amma ɓangaren taimako, ɓangaren wallafe-wallafen, shin wani platform ne kika samar ko kuma a'a, kawai kina amfani da sunanki ne?
Wani platform ne na samar, shi ne ai ake ce mishi Open Diaries ɗin. Ai a nan nake wallafa komai. Eh.
Mutane suna tutturo maki wasu abubuwa da suka faru ne da su ko kuma a'a, ke kike kawo labaran?
A'a, turo min ake yi. Labarurrukan dai ake turo min, ai na yi going through wannan, ina cikin wannan matsalar, ya zan yi? Ka gane? To, daga nan a cikin wannan labarin zaka ga ai akwai wanda zaka kawai zaka karanta ne ka ba da shawara, ko kuma ka haɗa shi da wanda za su ba da shawara, wanda suke ƙwararru a wannan fannin. Ko kuma za ka yi tunanin, kai, wannan tana buƙatar taimako, ya kamata mu kai ta ƙungiyar da za su taimaka mata.
Ok, a ta wannan ne abin ya ji hankalinki har kika buɗe
Yawwa, sai na buɗe foundation. Eh, sai na samar a cikin wannan platform ɗin, sai na samar da foundation kuma. Wannan foundation ɗin shi ke gudanar da duk abin da ya shafi taimako.
Akwai irin abubuwa da kike yi, musamman gina rijiyoyi da kuma irin borehole da dai sauran taimakon marasa ƙarfi, musamman mata a ƙauyuka da birane. Shin ta wace hanya kike samun kuɗin da kike gudanar da waɗannan muhimman abubuwa?
To, alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, na gina wannan shafin nawa ya kai wani mataki yanzu da ya yi building trust da yaƙini da yadda. Saboda haka babu inda nake samun donation ko nake nema sai ta wannan shafin. Idan akwai project da zan yi ko nake ganin zan yi, zan zo in wallafa in ce, to, ga abin da nake so in yi. Idan akwai wanda zai shiga mu yi tare, to zai iya shiga. Wani zai iya ce maka zai zo ku je gurin tare, wani zai iya volunteering, wasu kuma da kuɗi. To a nan sai mu ba da account number na foundation ɗinmu, mutane sai su yi donating. So da wannan donation ɗin nake samu nake aiwatar da abubuwan taimakon.
So masha Allah. Hajiya Fatima, kina ɗaya daga cikin mata a arewacin Najeriya waɗanda ake alfahari da su. Musamman ganin yadda kike harkar taimako da kuma irin wayarwar da mutane kai, musamman ma mata.
Shin ya aka kika samu ƙwarin gwiwar yin wannan abun? Musamman yanda gashi ke dai macen aure ce. Ko kin samu ne wajen mai gida?
To, ai kafin ma mai gida, tunda kaga na fara ne kafin na yi aure. So ina da wannan support na iyaye. Idan akwai project ɗin da zan je, za a kai ni. Babanmu zai sa a kai ni a mota da driver in je na yi. To wannan ya yi building ɗina, ka gane? Na samu wannan ƙwarin gwiwa, na ci gaba. Na zo da na yi aure kuma sai na samu miji shi ma supportive one. To ka gani, wani lokacin idan ina buƙatar a duba mun ma ko abu ya yiwu, tunda ba zai banni ba, ba komai ba ne ba, ka gane, za a ce kai ka je. Akwai rijiyoyi misali a ƙauye, ko kuma wani dai project da muke yi wanda, ka gane, zai buƙata a je a yi supervision. To wani lokacin mijina maimakon ya bani in je, zai ce to ni bari in je. Zai hau mota ko ya hau mashin, zai shiga ya je ya duba ya dawo. A tabbatar an yi aikin nan da hankali na zai kwanta. To ina samun ƙwarin gwiwa wannan. Duk abin da na kawo za a duba a ga a'a, bai ci karo da addini ba. Idan bai kuma abin yanda zan aiwatar da shi ba zan keta shari'a ba ko wani abu, to yauwa, to zai bani in yi.
Shari'a ba,
To kuma ni ma abin na tsaya a wannan cycle ɗin kan na ƙetare Yauwa, to sai na tsaya a matsayina iyaka shine.
Baki tsallaka iyaka ba. So amma kuna samun tallafi ne daga gwamnatoci ko kuma irin daga ƙungiyoyi na taimako, musamman na ƙasashen waje ko na cikin gida? Bayan ku da kuke samu a ɗaiɗaiku da kuke samu a shafukan yanar gizo?
Na ciki Gaskiya ana mutanen da suke bi na, ba zan iya cewa daga ina suke ba. Ni dai na san akwai mabiya da yawa a page ina wanda suke donating. Ba zan iya ganewa ba wannan daga wani wuri ne, wannan daga wuri. Ni dai na san in na zo na saka target cewa ga abin da nake so in yi, ga project ɗin da nake so in yi, bisa yadda da amana da mutane suka mun, za a samu donation ɗin na har ma na wuce target ɗina. So ba na buƙatar na tafi gwamnati. Gaskiya ban taɓa zuwa ba, ko kuma ba a taɓa na ƙungiyoyi na waje ba, a'a. Ba ma affiliation da kowa.
Amma ko irin tallafi daga gwamnati haka ko ta jiha ko tarayya baki taɓa samu ba?
A'a. Gaskiya ban taɓa samu ba. Ban taɓa samu ba.
Hajiya Fatima, ya zaki bayyana tasirin ayyukan da kike a kafofin sadarwa na zamani da kuma waɗanda kike a zahiri?
To, kaga yana da tasiri sosai, tunda kaga akwai mata da yawa da suke looking up to mu masu yi. Za ka koyar da sana'a mutum, mace za ta koya, ta koya wa 'ya'yanta. Kuma idan tana cikin ƙuncin rayuwa ma, ka gane, zai ɗebe mata kewa wannan ɗan sana'ar da za ta zo ta koya a gurin, tunda muna koyarwa ɗan sana'o'i da mata za su iya yi a cikin gida. Yauwa, ɗan tallafin da zaka ba mutum ya ja jari, ko kuma a'a ka siya mishi abin da zai yi sana'ar da shi. To yana da tasiri, zai inganta musu rayuwa, zai inganta rayuwar 'ya'yansu. In ana yawan faɗace-faɗace a gida, tunda yanzu tana da abin yi, yana raguwa. Ka gane, so ana samun ci gaba sosai.
Hajiya Fatima, waɗanne irin matsaloli mata suke fuskanta a wannan lokacin, musamman ma matan karkara?
To, gaskiya yawanci za ka ga mazajen ba sa ɗaukan nauyinsu. Sannan gashi ba jari, ba sana'a yi. Wannan shine ba abin da za ka kai musu ya wuce wannan sana'a, ka koyar musu, ka koya musu, ka ba su jari in akwai, su kama su yi. Wannan shine babban matsala.
So amma ku me zai hana, irin kamar akwai ƙananan sana'o'i, me zai hana ku haɗa kai da gwamnati domin ku je ku koya musu irin ƙananan sana'o'i kamar irin su yanda ake sabulu, irin yanda ake saƙa, irin akwai ƙananan ƙananan sana'o'i? Shin kuna yi irin wannan yunƙurin?
Sana'o'i da Muna yi. Kaga ba zan iya cewa komai ba akai, amma zan ce kowace ƙungiya daga ko ina ko gwamnati, duk wanda yake ganin zai iya shigowa a yi, muna maraba da shi. Sai ya shigo a yi, amma kaga yanda muka tsara mu namu tsarin duk ana koyar da wannan. Saƙa ne, sabulu, yanda ake yin mai, turaren wuta, humra, ɗan baking ɗin nan, wato abinci, irin abinci, tailoring, yanda ake yin ɗinki, dukka muna koyarwa. Photography skills na yanda ake computer, duk muna koyarwa.
Hajiya Fatima, kin samar da muhimman ayyuka a arewacin Najeriya wanda suka shafi talaka kai tsaye, musamman a karkara. Shin izuwa yanzu Kin samar da muhimman ayyuka kamar guda nawa a ƙiyasanki? Musamman abin da ya shafi irin su rijiya, borehole ko makaranta ko duk da dai irin sauransu. Izuwa yanzu kin samar da kamar guda nawa a ƙiyasanki?
Ai ba zan iya ƙiyastawa ba. Dan ka ga mun yi a kusan arewa, northern states, aƙalla na yi guda biyar. Ni a Kano ma ban san adadin rijiyoyin da na yi ba wallahi. Ba su da adadi, sai dai in na duba records ina da yake ina keeping, amma ba adadi. Sannan kuma kaga mata da aka koyarwa sana'a, aƙalla a ɗiba ɗaya fa muna ɗiban sama da 150. Muna ɗaukan last wannan da muka yi, farko ma da na fara ma ina ga mutum 50 na ɗauka, da haka muka dinga ƙarawa. So ɓangaren sana'a da ɗan ɓangaren da ya shafi su rijiyoyin, gaskiya mun fi ba da himma a wannan. Sai kuma na azumi. Kaga na azumi ma aka ce azumi ya zo, kowanne yanda da dai muke yi, it depends on iya donation ɗin da muka samu. Muka samu donation ɗin da kowane family ɗaya zamu iya bashi setin kayan abinci. Za a bashi buhu shinkafa, gero, galan ɗin mai, siga, ka gane, katan ɗin taliya ko makaroni. Haka muke rabarwa kowane family.
Amma yanzu misali a ce gwamnati ta ga irin abin alkhairin nan da kike, sai ta ce, "A Hajiya Fatima, ga ɗan wani wata 'yar kujera, ki zo ki taya mu wannan abin alkhairin." Ke ma dan ki ɗan samu sauƙi, gwamnatin tarayya ko ta jiha, za ki karɓa?
Zan karɓa insha Allahu idan abin da za a bani yayi tallying da abin da nake yi. Ya yi aligning da tsari na.
Mata da yawa suna fuskantar ƙalubale, musamman a arewa, saboda issue na addini. Ba kowane namiji bane yake iya barin matarsa ta je ta ringa gudanar da wasu abubuwa. Musamman wani lokacin za a bar gari, wani lokacin za ma a bar ƙasar. Shin wani irin ƙwarin gwiwa kika samu wajen mai gidanki da ƙwarin gwiwa na amincewa ki je ki gudanar da wannan abubuwa?
To gaskiya abin da mata ba sa fahimta shine idan aka baka dama yi abu, za ka bi tsarin da Allah ya ce, addini ya ce, kuma tsarin wanda kake ƙarƙashin shi. Yawwa, ni kaga yanzu ina daɗewa, ni ba ni nake zuwa wuraren nan ba. Amma kuma ina tabbatar maka da cewa komai yana tafiya akan daidai because muna da structure.
Inda an riga an tsara abin dama.
Yawwa, tsari ne, ko me zaki tsari ne, na cikin gida ne, na waje ne, duk tsari ne. Kin tsara ga yanda abin da zaki bi, kina da supervisor wanda zai dinga zuwa ya duba miki wani aikin ya an gudanar da shi akan tsarin ki. Yawwa, za a duba wannan. Sannan ka gane, idan baka kauce wa addinin ka ba, kana yin bisa tsari, ai bana tunanin akwai namijin da zai hana. Ka gane abin da nake nufi?
Na gane.
Yawwa, to mata ya kamata su san cewa komai za su yi a tsari, kar wannan neman kuɗin ya rinjayi aikin gida. Wata za ta iya barin aikin gida ko kuma yara ko kuma mai gidan ma gaba ɗaya ta condemn ɗin shi, ta tafi wannan aikin. To kaga ina za a zauna lafiya? Amma idan zaki san cewa wannan shine priority, wannan aikin na gida da namiji da na 'ya'ya, to komai zai zo sauƙi. Ni bana zuwa state, ina da mutanen da suke min. Kawai dai na san akwai tsarin da suke bi.
Kusan ko ina kina da wakilai masu gudanar da irin wannan abubuwa.
Ina da wakilai, yawwa. Ko da wakili na naga zai yi min, to maimakon ni in je, mijina yana zuwa ya je ya tabbatar an yi ko ba a yi ba, ko ina matsala take, sannan sai a gyara. In kina da aiki zaki je wani guri, tun safe zaki tashi ki shirya. Ki duk abin da shi kanshi in ya ga yadda kike tsara abinki, zaka ga zai mai wahala ya ce a'a. To kin yi, kin ba kowa haƙƙin shi.
Tunda wata ran shi zai je ma.
Yawwa, kin yi wa komai, kin ba da haƙƙin shi, to me za a hana ki? Kin san abin da kike yi kenan. Ka gane, wannan shine abin da ya kamata mata su duba su dinga gani.
Akwai ƙalubale na rayuwa. Wani irin ƙalubale kike fuskanta a wannan abubuwan da kike gudanarwa ko kuma kika taɓa fuskanta?
Eh to, yawanci akwai ƙalubalen mutane ba gaskiya. Wani lokacin muna shan wahalar verification na irin waɗannan matsalolin, ko na asibiti ko na online. Yanzu wani kawai online zai maka, za ka ɗauka abin gaske ne. Sai ka je ka wahala, ka bi process, ka wahala, sai ka ga ba kuma tantance shi yana da wahala. Tunda kaga abu ne mutane 1000, Mutane 100 za su maka message, sai ka rasa wanne za ka bi. Kawai sai dai mu ɗauki wanda za mu iya, wanda ba za mu iya ba to ce Ubangiji Allah ya kawo ɗauki, Allah ya kawo agaji.
Kwanakin baya na ga kin kai ziyara asibiti. Shin me kika je aiwatarwa?
Outreach da muka yi kenan. Muna yin outreach, mu je mu zaɓi wani guri guda wanda muke ganin ya cancanci mu kai tallafi wurin. Sai muka fara da muka je asibiti.
Wani asibiti kuka je?
Asibitin Murtala. Muka je ward ɗin 'yan ƙuna, masu brain da masu karaya. Muka je muka kai kuɗi a envelope muka babbasu. Wanda muka duba muka ga zai ɗan yi iya adadin da za su siya magani ko su ɗan rage dai raɗaɗi. Eh.
Kun je kun kai wannan tallafin?
Eh, mun kai tallafi.
So akwai gidan yari da kuke yawan kai ziyara da sauransu. Shin me yake kai ku gidan yari?
To nan ma shi ma outreach muka yi, wanda ka gane za mu je mu ga, mu duba mu ga a ciki wanda za a iya ba wa second chance su fito, kuma wanda laifukansu minor ne, kuma wanda za mu iya dai belin. Kwanaki da muka je mun yi belin mutane da yara ƙanana da manya da mata. To abin da muke zuwa muke kenan.
So amma waɗannan abubuwan da kuke gabatarwa, shin kuna samun gudunmuwa ne a wajen kamfanoni da sauran ƙungiyoyi ko kuwa?
Shi kamar ka ga na outreach ɗin nan, kamar ka ga ma mun je orphanage, mun je gidan marayu, su ma mun kai abinci, muna dai muna ziyartar irin wuraren nan mu kai abinci kamar na mutum 200, 500 haka, daidai ƙarfi. To shi ma mukan zo page ɗin mu ce za mu yi, duk wanda yake ganin zai tallafa sai ya shigo a yi tare da shi. Sannan muna samun tallafi kamar daga wurin manya, yanzu kamar kaga kamar Dangote yana ba mu tallafi. Yanzu kullum ana kawo mun mota bread.
A kullum?
Kullum ana kawo mun ta mutum sama da 500.
Kullum sai ki raba?
Ina rabarwa. Kuma bread mai kyau, mai laushi, sabo. Sannan kaga da azumi Dangote yana ba mu abinci dafaffe wanda za a ba wa shi ma mutane a rarrabar. Mu mun san inda mabukatan suke, tunda ai yadda ce sa aka ba mu, so za mu kai wannan unguwar, masallaci wannan. Yanzu bread din ma haka muke kai shi masallatai, wani a rabar a ƙofar gida, wani a kai shi. To shi ma yana ba mu abinci, zaka ga da naman kaza a ciki, da ruwa da lemo, abinci mai kyau, shinkafa, gobe taliya da fish ji, zaka ga da komai a ciki.
Amma wajen Dangote ne kawai ke baku gudunmuwa?
Gaskiya akwai waɗanda za mu ce su ma suna bayarwa. Akwai wanda zai kira ya ce to ka miliyan 10 misali, kawai a yi a ciyar da mutane.
Amma in kika kiyasta adadin abin da kuke samu a shafin ku na media, ya kai nawa a wata misali, a kiyasi, ko a shekara?
To kaga irin wannan gaskiya a shekara mukan samu kamar zami na azumi, za a fara neman donation din tun daga lokacin da za a azumi zai zo. Muna samu sometimes 50 million, 30.
Miliyan 50?
Sosai. Ina posting, ina posting 30, wani lokacin 34.
A social media?
Last da muka yi da bamu samu diwa ba, 34 million muka samu. Wannan banda na Sosai, wannan na ciyarwa ne.
Da azumi?
Bangaren da muke yi na rijiya da borehole daban ne. Shi ma zaka ga ana samu.
Yanzu kamar na rijiya kuna samun kamar adadin nawa irin wannan taimakon gina rijiya?
Yanzu mutum ɗaya fa zai iya baka kai mai rijiya 10. Mutum ɗaya zai baka kamar 2 million, 3 kamar rijiya ko borehole. Zai ce wani wata kuma yawanci zaka ga mata su ma za su ce a yi musu biyu, uku, huɗu. To idan ka tsaya ka lissafa zaka ga mutum ɗaya ko biyu sai ka tashi da zaka ga baya wuce, baya ƙasa da 12 million, 10 million aikin rijiya.
So amma Hajiya Fatima, waɗannan muhimman abin alkhairin da kike yi a ƙasar nan, wanda ni sai in ga kamar ko masu mulki ma ba kowa ke iya gudanar da wannan abubuwan. Me ya ji hankalin kika fara wannan abubuwan?
To ni gaskiya tun a da ina son tallafawa mutane. Kuma sai Allah ya taimake ni sai na samu mutanen da suke bibiya ta su ma. Ka san an ce kalar ka kalar mutanen da suke bin ka.
Gaskiya ne.
To yawanci kalar mutanen da suke bi na, duk wani taimako na rijiya na waye, to dama mutane sun san inda suke zuwa su kawai za su zo page ɗina, to kina nan zaki yau ma wannan shekarar zaki in zan yi. To akwai na Zulhijja da ake yi. Ka san ana azumin nan na 10. To shi ma goman farko. To shi ma zaka ga ana bani tallafi, shi ma again Dangote yana bani anan ma.
A kawo abinci har a gama.
Shin wannan muhimmin abin alkhairi da ke yi, akwai wata ƙungiya ko kuma gwamnati da ta taɓa kiran ki domin karrama ki kan waɗannan abubuwa?
Eh, gaskiya ai na samu karramawa da yawa. Ina samu, ina kan samu ma. Na nan na ciki, zan ce na cikin gida Nigeria kenan, da na kuma international. Na samu na international yanzu, this is my ko third time kenan international award. Na samu a India, na samu a Mexico, na samu a America.
Duk suna ganin irin abubuwan da yake yi.
Suna gani, su zo kuma su bani a nan. Akwai wanda aka ce na je can ma, amma wanda ba zan iya zuwa ba sai a aiko ko wakili nan ya kawo mun.
A aiko kawo maki?
A aiko, wallahi. Ana aiko mun.
Sai dai abin babban abu ne.
Alhamdulillah.
So amma Hajiya Fatima, idan muka dawo ɓangaren media, ita media take, shin an fi bayar da muhimmanci, ana biyan ki ne kamar wajen in zaki buga wani labari haka, biyan ki ake ko kuma kyauta kike yi?
A'a, gaskiya idan advertisement ne kamar tallata ake cewa ko talle, ana biya na. A nan kuma nake samun revenue na. Eh, zaka ga irin manyan sosai Ina biya.
Kina biyan haraji, kina biyan haraji kenan.
Manyan kamfanoni za su zo su placing advertisement kuma in samu kuɗi.
Amma yana da tsada ko kuma yana da sauƙi domin watakila ki samu kwastomomi?
A daidai daidai. Yawwa.
Kamar in zaki buga kina samun nawa?
ai kamar small business.
Kamar in za kina karɓar nawa in zaki buga labari?
A ina samun gaskiya da yawa.
Ana baki kamar misali nawa? Saboda mutane watakila.
Ai ka san menene? Ai it depends. Yanzu akwai small business da za su zo, ka gane, zan based on business ɗinsu zan yi wannan ɗinsu, zan yi charging ɗinsu. Yanzu kai kamar yanzu in ka zo, ai ba zan sama ba zan caje ka ƙasa da 500 ba misali.
Saboda
500,000 saboda ka cancanta.
Ah, ni kyauta za a yi min.
A ba wani.
So wani shawara zaki baiwa irin mata 'yan uwanki, musamman ma matan da suke tasowa?
Yau magana word ɗaya ne, jajircewa. Ita ce jajirce wannan da take da wuya. Ni yanzu na kai this is my seventh year ina wannan, kuma sai yanzu na fara ganin fruit ɗin abin da na gina. Amma na tabbatar akwai da yawa wanda ba za su iya yin haƙurin nan ba.
Kawai sun ga kai nasara, kai ma so suke kai.
An ka fara Yawwa, ka fara yanzu kawai so suke gobe su ga sun samu. Ba zai yi ba, dole sai ka jajirce. Ko lokacin da nake donation na azumi, da a leda nake kullawa. Leda dai wannan yellow din da wannan. A nan zan ɗauki one buhu ɗaya ne, ina ga zan kasa shi gida na in babbayar wa mutane wanda suke. Yanzu alhamdulillah, lokacin da na fara na buɗe wannan nake rabarwa. Amma yanzu muna rabar da buhun shinkafa 25 kg, na gero 25 kg, galan 5 liters, katan ɗin taliya da makaroni, sannan da siga. Kowanne family yana samun wannan setin guda in azumi ya zo. Kaga ai haƙuri ne da jajircewa kai mu.
Eh, akwai mabukata, musamman ma in kika zo zaki ga akwai almajirai maza da mata, in kika bi titunan Kano zaki gani. So kun shiga irin wannan ɓangaren domin magance irin wannan matsalolin?
Gaskiya ban sani ba ko nan gaba, amma muna yin daidai wanda za mu iya yi. Ka san ba za mu iya gaba ɗaya ba. Eh, in sun zo buƙata lokacin da ake raba da abinci ko kayan abinci, ko dafaffe ne ko ɗanye, ana ba su. Kuma kamar kaga bread ɗin nan da nake samu a wadace, wasu ma daga wasu suna zuwa su karɓa. Layin gidana da Open Diaries cika yake da mata da gajiyayyu da masu rauni da marasa wannan ƙafa, duk ana zuwa karɓa.
Amma idan kika kwatanta harkar blogging da kike yi, wanda shi ya kai ki wannan matsayin da kike, kika kwatanta shi kuma da aikin gwamnati, shin wanne ya fi kwashewa?
Gaskiya wannan ni a nawa ganin.
Yanzu aka Yanzu aka baki aikin gwamnati mai ƙarfi, ba za ki iya
To ai ni ban san aikin gwamnatin ya yake ba, ban ma san shi ba, to balle in kwatanta.
Amma yanzu a ce wata ofa mai ƙarfi ta zo maki, za ki karɓa ki ajiye wannan aikin?
Idan sai na duba na gani, shi sa na ce maka sai abin da ya dace da tsari na. Sai abin da ya aligning da abin da nake yi tukunna.
Hajiya Fatima, menene babban burinki a rayuwa?
Yanzu burina a rayuwa shine na ga na kafa makaranta ta koyar da sana'a wa mata da yara. Sannan kuma da na kuma yara waɗanda Za a dinga, kamar yanzu makaranta wadda za a dinga, yara za su dinga zuwa suna free education. Wannan su ne burika na, kuma in Allah ya yarda na kusa cimma su.
Idan kika shiga kafofin sadarwa na zamani, akwai mata matasa da maza wanda zaki ga mutum ya tara mabiya, followers da dama, amma zaki ga ya shirme kawai yake yi da sauransu. Maimakon mutum ya amfani da wannan damar wajen gina rayuwarsa, sai ki ga ya kama shirme. Wace shawara zaki ba irin waɗannan?
To, shawara ɗaya a nan ita ce, shi abin kirki tasiri yake yi. Idan kana abin kirki, baka taɓa kowa, gobe ɗanka zai wa amfani. Ko bai maka ba, ɗanka zai wa amfani, zuriyarka, mutanen da ka bari a baya. To shirman nan, in gaya maka, wasu shi abin da zai fishe su suke gani. Kaga ba za mu ce to me yasa suke ba, ba mu san dalili ba. Amma dai shawara ɗaya a nan shine, in kai mai kyau zaka ga mai kyau, ko da bai same ka ba zaka bar baya, saboda wani lokacin ba kai kake ba ribatar abun ba, naka shi yake
So, Masha Allah.
ribata. Ko dan baya sai kai abin arziki.
Saboda abin da kai zai bibiye ka.
Zai bibiye
wanda kuma ka wannan shi zai. So Hajiya Fatima, a kafo in kika je kudancin Najeriya, za ki ga mafi akasarin matansu sun shiga wannan harkar sosai. In kika je ƙasashen Turai, za ki ga mata da dama sun shiga kuma suna yin abin da ya kamata. Ana ƙaruwa, ita kanta gwamnati tana ɗaukar, gwamnati bata san wasu abubuwa ba, amma sakamakon irin abubuwan da suke wallafawa, gwamnati za ta sani ta je ta magance ire-iren wannan matsalolin. Ke a matsayinki wadda kike wallafa ire-iren wannan matsaloli na mata da ake turo maki da wasu matsaloli na rayuwa, kin taɓa wani rubutu kika je kika ba gwamnatin tarayya domin ta magance ko kuma gwamnatin jiha?
Gaskiya ban taɓa yi ba. Ni yanda nake yi, kamar yadda na gaya maka, rubutu na dai a wannan platform ɗin ne. Kuma a platform ɗin nan duk abin da na saka yana zuwa inda ya kamata ya je, ni a nawa ganin. Yawa, saboda kaga mabiyana ina da sama da 300,000. Kuma na san yanda ake mu wannan donation ɗin ba ƙananan mutane ba ne ba a page ɗin nan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawa. Saboda ko target na saka zan wuce target ɗina.
So Hajiya Fatima, yanzu idan ganin irin wannan abin alkhairin da kike yi, kin je kin gina rijiya, kin gina makaranta, kin gina masallaci, kin fitar da mutane a gidan yari, kin yi kaza. Sai wata ran suka ce, "Kai, mu 'yan siyasan nan ma duk shirme ne, ki zo mu tsayar da ke takara," za ki amince?
A'a, ai banni a wannan mukamin nawa da nake.
A'a, kika sani misali za ki amince in suka ce dole sai kin sun tsayar da ke, su za su yi maki komai?
A'a, ai in gaya maka ba na ra'ayi. Ai ka san ra'ayi ne.
Eh, amma dai za ki iya riƙe mukami, an ce ga minista ko kwamishina ko irin wata dai ma'aikata ta jin kai.
Ai to tukunna dai bari in gani. Yanzu dai gaskiya ba wannan tsarin. Eh, ba wannan tsarin.
Ko kina tunanin ba lallai ba ne a barki?
Waye zai hana ni?
A'a, akwai mai gida, akwai na gaba, iyaye.
Eh, a'a. To ai yanzu ma ai duk abin da kaga mutum yana yi, kaga yanzu ma ai jagorancin wani abin nake yi. Yawwa, ka gani, ai baka san gaba ba, baka cewa.
Amma wani kira zaki, da kike wannan magana sai na tuno wanda ya kamata ya miki wannan tambayar. Wani kira zaki ga maza masu hana matansu ire-iren waɗannan abubuwan kuma suna da sha'awa?
hana mata
Wani kira zaki ga maza masu irin?
Ni shawarar da zan bayar da kiran da zan yi shine, ko ba komai akwai mutuwa, akwai tsufa, akwai rashin lafiya. Kuma zaka duba mata da kake da shi ita ne, wace iri ce. Ka san fa akwai mata yanzu da ba suna da talent amma babu support. Kuma watakila arzikinka ma sai ka bar wannan. Ka san akwai arziki a wurin mace. Maybe idan ka dan bata kuɗi ko ka bata kuɗin ka dan jarin da za ta yi, sai ka ga ta dalilin wannan nasibinta sai kai ma ka ga kaya gidanka ya bunƙasa.
Kai ma ka ɗaga. Gaskiya ne.
Ai trial ne, sai ka duba ka gani. Kuma abin da maza ba sa suke tunani, a'a, ai yanzu ka ba mace dama za ta yi abin da take yi, za ta yi abin da take so. Ai monitoring ni nake tunani za ka yi monitor. Ni ma yanzu ai monitoring ɗina ake yi. Abin da aka ga ba za a ɗauka ba, za a ce ba za a ɗauka ba, kuma zan haƙura. Abin da kuma aka ga Yawa, da fahimtar juna, sai ka fahimci wace irin mata ce, sannan ka yi monitoring.
Akwai dai fahimtar juna.
Amma ni sai in ga hana wannan kamar an Baka san Yawwa, eh, a batta ta yi.
Tauye haƙƙi.
Akwai sana'o'i ma a cikin gida wanda idan baka son ta fita ko ta yi, zaka iya bata a cikin gida, sa mata jari. Akwai koyarwa, akwai ɗan kasuwanci da mace za ta yi, ta ɗan rufa kanta asiri saboda gaba. Yau kana nan, gobe baka nan. Yara, akwai yara a gabanta, ita ma za ta kula da kanta.
So Hajiya Fatima, da ƙarshe, wani saƙo kike da shi ga al'umma da hukumomi?
To, saƙo shine ina godiya, ina godiya da jama'a da suke taimaka min da ayyukana, suke ganin suka yarda da duk abin da nake yi, suka yi believing da ni, kuma muke aiki tare da su. Shine saƙona na godiya.
Sai kuma saƙo ko godiya ga su ma sauran waɗanda suke tallafa maki.
Yauwa, kamar
Musamman a kafofin sadarwa da kuma kamfanoni.
Da kamfanoni da attajirai da kowa da kowa wanda yake ganin ya yi finding abin course ɗina worthy. Allah ya saka da alheri.
So ya kamata a ƙarshe ki sanar da shi a sunan page ɗin naki domin mutane su bi, su ma su ci gaba, su zo su kai ba da gudunmawarsu.
Gudunmawarsu. To, Open Diaries ne a Facebook, Open Diaries ne a Instagram.
So masha Allah, Hajiya Fatima, muna godiya da kika amsa wannan gayyata.
Na gode ni ma sosai.
Allah mai da ke gida lafiya.
Alhamdulillah. Na gode ni ma.
Yawa, thank you.